الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 23 ga watan Shawwal a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya daidai da 21 ga watan huɗu a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Zamanmu na 117 a jerin gwanan darussa ko lakcoci da muke akan sunna da wajibcin binta da imani da ita da aiki da ita a matsayin maɓuɓɓuga ta shari'ar addinin musulunci da aƙidar addinin musulunci, da kuma magana akan waɗanda suka ɗauki wani matsayi ba wannan da ya wajaba ba, ko jumlatan wa tafsilan, ma'ana kwata-kwata su yi watsi da ita, ko kuma waɗanda suke da wasu hadithai da suka saɓawa abin da suke tafiya a kai, wannan ya hana su su miƙa wuya ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da taƙrira ɗinsa kamar da dai muka sani. Makon da ya gabata mun tattauna akan, bayan mun yi ɗauraya da bitar abubuwan da muka tattauna a baya, sai kuma muka yi magana akan wata tambaya da wasu bayan Allah suke sakowa akan shin musulunci shine sababin ci bayan ƙasashen musulmi, wato riƙo da shi. Muka ba da amsar da malamai suka bayar cewa wannan ba haka ba ne, kuma dai dama an faɗa ne dai don martani ga shubuhar da ake yaɗawa. Amma duk mutum in dai musulmi ne mai miƙa wuya ga musulunci, wannan magana ai bai kamata dama ya faɗe ta ba. Jingina rashin ci gaba na duniya a ƙasashen musulmi a jingina shi ga musulunci, wannan babban kuskure ne. Mun dai gama da zancen, ba za mu sake komawa kansa ba. A yau za mu tattauna ne akan wata ta'ifar daban, ko wasu waɗanda suke da matsaya ba mai kyau ba dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ma kuma atiyaf ne daban-daban, ba ƙungiya ɗaya ba ce, daban-daban suke. Su ne waɗanda ta'assubanci ya hana su su karɓi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kun san me ake nufi da ta'assubanci: maƙalƙalewa wani ra'ayi, sawa'un fil ilmiyati aw fi al'amaliyat, ko a babin aƙida, babin abin da ya wajaba a karɓa ilman, ko kuma a babin ayyuka, shine a masail ɗin da yake akwai ijtihadi a cikinsu, kamar da dai muka aka saba kiransu a ce musu mas'alolin fiƙihu.
Wanda dama ya halatta a saba a cikinsu, kuma ko da matsala ta fiƙihu ce, to wajibi ne in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magana a kai, kuma maganar ta zama nassi ce fi mahallin niza, wato tana magana akan abin da aka saba ɗin mubasharatan, to duk wani wanda ra'ayinsa ya saba wannan, to zai iya shiga cikin babin aƙida saboda tunkuɗe maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan ba a wannan babin ba ne ko na nuna ba za a ce ƙaryatawa ba, amma dai a ce saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in iya saɓan ne babu wata aƙida da ta sa aka saɓa, to wannan zai tsaya a matsayin matsala ce ta ijtihadi, ko a ce mutum ya saɓa wa Allah, ko kuma in mutum yana da wani tawili da ya hana shi karɓar wannan hadisi misali, ko bai inganta ba a wurinsa, kamar da na yi mana ishara makon da ya gabata akan muhimmancin karanta littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam da Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta, da yake bayani akan irin uzurorin da ya wajaba a baiwa malamai a cikin matsalolin da aka saba. Malamai sun sassaɓa a abubuwa da yawa, babin tsarki, babin alwala, babin sallah, babin mu'amaloli da kuma sauran dai ibadat. To wannan ana kiransu masail ijtihadiyya. Ku riƙe wannan ku bambance, da wani lokacin in mutum ya kasa fahimtar wannan abu tun farkonsa, to zai iya samun khalti da rikicewa. Don haka a kula sosai. Ƙila ma in tsaya dai tukun mana wannan bayani cewa matsaloli na saɓani sun kasu kashi biyu. Akwai matsaloli na aƙida. In an ce aƙida, ana nufin matsaloli dangane da abubuwan da wajibi a kansu shine a ƙudurce su, a karɓa, a yi imani da su. Shine ma'anar matsalolin aƙida. A sani, a yadda, a amince, kar a ƙaryata. To akwai kuma babi na biyu, matsalolin da suke matsaloli na aiki. A babin aiki ne, harkar tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, aikin haji. A aikin haji nan in an zo za a tsaya ko ba za a tsaya ba. A wurin jifa in ka je ranar 10 ga wata, wanne ɓangare ake jifa? Duka uku za a jefa ko ko guda ɗaya? An fahimci abin? Yawwa. Haka nan kuma jifa yaushe ake fara shi? Sai rana ta yi zawali ko ba za ta ba? Kun ga duk waɗannan matsaloli ne, akwai maganganun malamai a cikin wasu, ba wai dukansu ba. To haka nan a alwala, ta ina wanke hannu ya yana cikin farillai ne ko ko a sunnoni yake? Wasu sun faɗi wannan, wasu sun faɗi wancan. Kuma duka dogaro ne da me? Da hadisan da suka zo a wannan babi. An fahimci abin? To matsalar da take tana da alaƙa da fiƙihu, ko kuma matsalar da nassoshin da suka zo a kanta ba bi surati qat'i wal ihkam suke ba, akwai mutashabihat, za su iya ɗaukar fassara sama da ɗaya, to wannan ana kiransu masail ijtihadiyya. Kun gane? Wannan kuma akwai masail ijtihadiyya a babun fiqhu, akwai masail ijtihadiyya a babun aqida a wasu wurare. Me yake jawowa a samu saɓani a babun aqida? In nassin da ya zo a wata mas'ala ba ƙuru-ƙuru yake fito da abun ba, wani yayi wa wani abu tawili, to ko da tawilinsa ba daidai ba ne, ijtihadi, amma kuma in dai nassi ne ya tabbata, to ba a kawo ijtihadi a mahallin da yake nassi kuma qat'iyyad dalalati ya tabbata a wuri. Wannan dai shimfiɗa ce akan wannan matsala.
To waɗanda suke da ta'assubanci ya hana su su karɓi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su za mu tattauna a kansu. Sawa'un waɗanda suke maƙalƙalewa abubuwan da Allah bai wajabta a maƙalƙale musu ba. Asalin addinin musulunci, Allah ne ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam da littafi don a yi musu bayanin ma'anarsa, kuma domin a yi aiki da shi a cikin rayuwa, babin ibada, babin mu'amala, da babin abubuwan da ake buƙatar a gaskata su. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar da saƙonsa, babu abin da ya bari, ba abin da yake kan kowanne musulmi illa ya yi ɗa'a ga Allah, ya yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bauta ta Allah ce shi kaɗai, ba a bauta wa kowa sai Allah, ba a bauta wa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake bautawa shine Allah. Amma ɗa'a ga umarni, to wanda duk ya ɗa'a ga Allah, wajibinsa ya ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da'a ga manzon Allah da'a ce ga Allah, ba dan wai manzon Allah shine Allah ba, a'a, saboda Allah ne ya wajabta ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan gefen? Don haka duk lokacin da aka samu wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta inganta a ma'aunin waɗanda suka san ilimin hadisi, to haramun ne mutum ya ƙibinta, sai idan yana da wani tawili ya ce shi bai fahimci wajibci ba nan, ni abin da na fahimta mustahabbi ne, kamar da ake samu a babin fiqihu, wannan ya ce abu kaza wajibi ne, wannan ya ce a'a sunna ne, wannan ya ce mustahabbi. To wannan saɓani ne a me? A mas'ala ta ijtihadi, kuma ba rikici muddin dai nassin da ya zo ba qat'i ba ne. Me ake nufi da wannan qat'i? Lafazi ne da malamai suke amfani da shi a usulul fiqh. Dalala nau'i biyu ce, ko in ce ba dalala ba, maganar qat'i da kuma ba qat'i ba a babi biyu ake kallanta. Ɓangaren fubuti da kuma ɓangaren dalala, mai abin yake nuni gare shi. Me ma'anar fubuti? A ce wannan nassin ya tabbata. Me ma'anar ya tabbata? Ba a tantama cewa Allah ya faɗa, ba a tantama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To in aka tsaya an tabbatar da hadisi cewa ya tabbata, ko kuma magana ce a cikin Alƙur'ani, wanda dama a Ƙur'ani ba a zancen tabbata da rashin tabbata, dukkan Ƙur'ani menene? Ya tabbata. To in aka samu wannan, sai kuma a ce wannan abu aka fahimta, shine dalala, abinda nassin yake nunawa. Nunin nasa ƙuru-ƙuru ne yadda ba zai ɗauki fassara sama da guda ɗaya ba. In ma'anarsa ɗaya ce ba wata daban, to shine ake ce ma qat'iyyad dalalati. Kuna riƙewa? Kamar fassara da muka tattauna akan al-muhkam, ayar da take muhkama, akwai kuma aya mutashabiha. To ita shi muhkam shine wanda yake nuni zuwa ga abu guda ɗaya, ba a saba ba, duk mai hankali ba zai saba ya ce akwai wata ma'anar baban da wannan. In Allah ce tilka asharatun kamila, ba dama mutum ya ce 9, ba dama mutum ya ce 11. Duk fassarar ka dole ka dawo 10, tunda kun ga 10 aka faɗa hadda ta'kidi na kamila. An fahimci wannan? Sai a ce to wannan dalalar ta zuwa ga ar-raqam 10 dalala ce qat'iyya. To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu kuma ya tabbata ta hanyoyin da ake tabbatar da hadisi, cewa malaman hadisi da suka san meye ilimin hadisi sun yi hukunci akan cewa wannan hadisin ya inganta, to shikenan yajibu alaika an ta'amala bihi. Anan ne ake ta wannan tattaunawar da ake ta yi Ta za a kalli mutawatiri ne ko ahad. Wannan magana mutawatiri ko ahad baƙuwar magana ce, ba a santa ba, ba kuma ba ta cikin mustalahat na taqsimin ilimi. Yau ba a wannan janibin ta zo ba. Taqsimin ilimi, misali a ce wannan hadisi sahihi ne, wannan hasan ne, wannan da'ifi, ko wannan mawdu'i. Wannan mustalahat ne na hukuncin da malamai suka yi akan riwayoyi. Amma shi wannan taqsimin wasu ne suka zo da shi asalatan, yi musu wani amfani don su auna da hankalinsu me za su karɓa, menene ba za su karɓa ba. Kun gane wannan? Shi yasa aka ce wannan istilahi ne duk da malamai sun karɓa sun sa a littafan usulul fiqh da kuma littafan ulumul hadith, mustalahul hadith. To in aka koma tarihinsa asali, wasu daga cikin malaman mu'tazalawa ne suka shigo da shi domin yi musu hidimar su duba hadithin da za su karɓa, su samu kuma hadithin da za su yi watsi da shi. Tunda ku riga kun sani cikin abin da muka tattauna dangane da mu'tazilawa, ko aya ce ta Ƙur'ani in ta saba wa asalin da suke tafiya a kansa na bid'a, to suna ba za su ce ƙarya ba, sai dai su yi mata tawili. An gane? Sai a yi mata tawili. Dama haka suke faɗa. In aya ce ta saba wa hankali a tsarinsu, to a yi mata tawili a ce ba haka ake nufi. Kamar yadda suka yi da yawa a cikin babin al'asma'i was sifat. In kuma hadithi ne, to ba sa jin shayin su ce masa ƙarya. An fahimci abin? Shi yasa suka zo suka sa wata ƙa'ida cewa a babin aƙida ba a karɓar hadisi sai idan mutawatiri ne. Ai wannan ba yanzu kuka fara jinsa. Yawwa. Kishiyar mutawatiri shine hadithul ahad. Kuma hadithul ahad shine mu'zamu ahadithin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi yawansa cikin Bukhari ne da Muslim, duk ingancin da aka faɗi inganci, to galibinsu ba su fita daga ahad ba. Hadisan da suka cancanci a kira su mutawatirai kaɗan ne, ta yadda idan mutum ya ce ba a aiki da hadithi sai ya kai matsayin mutawatiri, to zai ruguza gaba ɗaya addinin musulunci. Ba iya maganar babin wasu hadisai ne da suke da rikici ba, a'a, waɗanda kake sallah da azumi da zakka da hajji tare da su ko dogaro da su, su ma za ka zo dole kai watsi da su in har ka sharɗanta wannan sharaɗi. Don haka a babin komai, sawa'un aƙida da ba aƙida ba, in malaman hadisi suka ce hadisi kaza bai inganta ba, to aje shi ake, ba za a aiki da shi ba. In ko suka ce ya inganta, to ya jibu al'amalu bihi. Ya rage wa wanda bai yadda ba, to sai bi hanyar hadisin ya nuna yadda hadisin ya zama ba ingantacce ba. Ba kawai cewa zai ya za a yi haka, ni ban yadda ba, wannan ba hujja ba ce, ba kuma ilimi ba. Ana fahimtar zancen nan insha Allah. To akwai wasu a cikin al'ummar musulmi da suke da wata matsaya dangane da wasu hadisai, ko saboda ta'assubanci da yake zuciyarsu da suka tashi da shi ko suka samu a makarantarsu, na cewa wasu ƙa'idoji da suke tafiya a kansu ko kuma ƙungiyarsu tana tafiya a kan kaza. To kuma ko da wannan abin kaza ɗin ya saba wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya, za ka ga ba za su yi aiki da wannan hadithin ba, saboda ba shi ne abin da shugabansu ko ya ɗora musu ko kuma suka ɗora wa kansu suka jingina masa ba. Ana fahimtar abin? Wannan shi ake kira ta'assubanci. To wannan kwanakin masu zuwa insha Allah ta'ala za mu taɓa wannan ɓangaren. Za mu fara da ɓangaren fiƙihu.
Masu ta'assubanci zuwa ga ko mazhaba, al-mazahib al-fiqhiyya, mazhabobin nan guda huɗu mashhurai na sunna, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar al-Imam Malik, mazhabar Shafi'i da mazhabar Ahmad bin Hanbal. Me ake nufi da ta'assubancin a wannan tsarin? Don ku fahimce shi sosai. Wanda zai ce duk lamarin addinin da ba a same shi a littattafan mazhabarsu ba, to ba zai aiki da shi ba. Kuma hadisi in ya saba wa abin da malaman mazhaba suka tafi gare shi, to shi ma ba zai aiki da shi ba. Ma'ana wanda dai ya ɗora aiki da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama tacewar da za a yi masa ta rariyar mazhaba ce, ba rariyar inganci ko rashin inganci ba. Wannan shine ta'assubanci, mutum ya makalkalewa ko wata mazhaba ko wata aƙida ko wata ƙungiya ya saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da insha Allah za mu yi tanawulinsa a waɗannan kwanaki masu zuwa. Allah ya ba mu rayuwa da lafiya. Ko masu ta'assubanci litturuqi, ga wasu hanyoyi, a turuqis sulukiyya kamar da ake kiransu, ɗariƙo. Wani saboda abin da ɗariƙarsa take kai ya yi watsi da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wata mas'ala. Wannan shi ma menene? Ta'assubi. Akwai mai ta'assubanci, asalin ta'assubancin dama yakan zo ne a babin kamar kalkale wata ko kabilar ku, ka ce kai kabilar ku duk abin da suke kai to kana tare da shi ko da ba shi da kyau. Wannan shi ake kira mene? Ta'assubanci. Ku riƙe kalmar dan da larabcinta za mu ci gaba da faɗarta. Yau in ka tashi bayaninta da Hausa sai ka haɗo kalmomi da yawa, sai ka yi sentence. Ma in ka fahimci ma'anar to a kowane babi, ma'ana duk wani intima'i, dangantuwa da za ka dangantu zuwa ga wata tafiya, wata ƙungiya, wata jama'a da wata firƙa, sai ka ce duk abin da wannan tafiyar take kai to shi kake kai, ko da ya saba wa abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai haka kai me? Ta'assubanci da sadun ne, ba sin ba. Akwai kuma at-ta'assubu lil ashkhas, ta'assubanci ga wasu mutane. Ka riƙi wani malami ka ce ni duk abin da malam wane akan abin da malam wane yake kai to shi zan bi, ko da ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba lalle mutum ya faɗa da baki ba. Yawwa, tunda ma galiban mutane ba sa faɗin wannan da baki, amma za ka sami duk zancen da za ka kawo wa mutum ka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce maka a'a, ni malamina ba haka ya faɗa ba, kuma ba zai yiwu a ce malamina bai san wannan hadisin ba, da haka tunda bai aiki da shi ba to ni ma ba zan aiki da shi ba. Wannan shi ake cewa mene? Ta'assubanci. Kamar yadda na ambata, yakunu lil madhahibi wa yakunu lit turuqi wa yakunu kadhalika lil ashkhas. Ƙari kuma a zamanin yanzu, yakunu lil hay'at wal jama'at. Hay'at su ne da ƙungiyoyi, shine da jama'at, jama'atu kaza, jama'atu kaza, ƙungiyoyi dai waɗanda aka kafa ko halaccin kafa su ya samu, to amma a ce duk wanda bai ɗau wani ra'ayi ba, ko ya fita, ko a kafirta shi, ko a bid'antar da shi. An fahimci wannan? Kuma ala khilafi ma jaa wa thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun aka samu wannan shi ma an samu mai ta'assubanci. Hakanan at-ta'assubu ila da'awat, ta'assubanci zuwa ga wasu da'awoyi, da'awar wani, da'awar wani, da'awar wani. In ya zama ana tafiya ala khilafi ma kana alaihi rasulullah, to an samu mai ta'assubanci. Zaka sai a yi ta haƙuri. Wa nuhawilu insha Allah ta'ala, duk zancen da zamu yi, nuhawilu wa nulzimu anfusana an yakuna bi ilmin wa adl. Duk da ba sharaɗi ba ne a shiga ambatan sunaye, amma ƙa'idojin za mu tattauna a kansu. Na san mun tattauna tun a farkon wannan lekcoci wajibcin bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Waɗannan ayoyi da makamantansu na san ba ku manta da su ba, ina kyautata zato. To suna nan suna tare da mu, kuma a haka insha Allah za mu riƙa taho da su muna tattaunawa akan waɗannan matsaloli. Ta'assubanci, kamar da Malam Mashhur Hassan Salman yake faɗi a wata maƙala da ya rubuta akan wannan maudu'i, yana cewa asalinsa abubuwa biyu. Asalinsa amrani. Al'amru al-awwal, ya ce innahu min tiba'il bashar, yana daga cikin ɗabi'ar mutane, wa akhlaqihim, da kuma da halayensu, ta'adunsu, abin da suka saba, halinsu. Allah yajtami'u ala shay'in illa idza i'taqadu anna fihi khairan lahum. Ɗabi'a ce ta ɗan adam cewa mutane ba sa haɗuwa su yi ijma'i akan wani abu su ƙudurce shi baki ɗayansu, su tafi zuwa gare shi, su gaskata shi, sai idan ya zama alheri ne gare su. Ko ba haka ba ne? Ɗabi'ar mutane ce su yi ijma'i babu saɓani akan su ƙudurci wani abu, to ba sa yin haka sai idan abun alheri ne gare su a ɗabi'ance. Yace wa qad yakunu hadha al-i'tiqadu li ba'dihim an nazarin wastidlali. Kila wasu daga cikin su kuma sun ɗauki wannan matsayi ne na ƙudurtar wannan lamari da yadda da shi bayan bincike da kafa hujja. Au tajribati, ko an gwada an ga amfanin abu ya zama alheri. Wa ikhtiyar, an gwada wasu hanyoyi daban daban sai kuma aka zaɓi wani daga ciki. Yace walil ba'd al-akhar, wasu kuma ba karatu da bincike suka yi ba, kawai ittiba'i ne da taqlidi, sun bi wani ne sun makalkale. Ai kuna jin ana kalmar taqlidi ko? Yawwa. Menene taqlidi? Akwai abin da ake kira ittiba'i, akwai taqlidi. Da a cikin littafin usulul fiqh wannan mashhurin abu ne. Menene ittiba'i? Ittiba'i shine ka bi abin da wani malami yake kai saboda fahimtar da kaiwa dalilan da ya kafa hujja da su. An gane? Wani malami ya tafi zuwa ga wani ra'ayi ko wani hukunci, amma ya kafa hujja, hujjarsa qala Allah ta'ala, hujjarsa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hujjarsa ijma'i, hujjarsa qiyasi. Sai karanta wannan abun da ra'ayin da ya tafi zuwa gare shi, fahimta ka karɓa, sai ka bi shi akan haka. To wannan sunansa mene? Ittiba'i. A can ƙasan zuciyarka mai ka bi, zaka ga cewa ba malamin ka bi ba, ka bi hujjojin ne.
Da ka samu wata hujja da tafi ƙarfi sama da tasa, za ka bar shi ne ka tafi gun wanda dalilansa daidai wa daidai suke, ko kafa hujjarsa daidai wa daidai suke. An gane wannan? Wannan shi ake kira ittiba'i. Yawwa. Ku riƙe wannan sosai. Shi kuma taƙlidi, dama ma'anarsa in an ce ƙallada shi ne rataye. A rataya maka abu sai a ja ka bi ta zaizai, sai ka bi wani ba tare da sanin hujjarsa ba, ko daga ƙur'ani ko daga hadisi ko ijma'i ko ƙiyasi. Kawai malam wane ka kalla ya tafi zuwa ga kaza, baka binciki dalilan ba, sai ka ce ni dai inda yake nan zani, sai ka bi shi. Wannan shi ake so mene? Taqlidi. Taqlidi. To zancen mu yana da alaka da ittiba'i ne ko taqlidi? Ya fi kusa da zancen taqlidi. To taqlidi shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai taqlidi wajibi kuma mamduhi. Akwai inda tilas ba ka da wani abu da za ka yi dole ka wani yayin da kake jahili ami, ba kai karatu ba, ba ka iya kafa hujja ba, to ba ka da aiki illa taqlidi. An fahimci wannan abu? Yau. Ba wai kawai in ka haddace Qur'ani, ka haddace wasu hadisai, hadda ba kai karatu a babobi da ake gano yadda ake istinbati, yadda ake kafa hujja, duk baka sani ba. An gane wannan? To baka da wajibci sai me? Sai taqlidi a mas'aloli. To akwai kuma taqlidin da yake mazmumi ne. Taqlidin mazmumi abin zargi shine ka bi mutum akan ra'ayinsa bayan ya bayyana gare ka hujjojinsa ba daidai suke ba, sai ka rufe idanka kawai ka bi shi. To a nan kan ka zama irin yadda ake ƙalladawa dabba a zagaye ta da igiya a yi ta janta tana tafiya. Wani shine abin da aka yi da kai. An gane wannan? To Allah ya kyauta mu. Musamman kuma abin ya bayyana dalilai ƙuru-ƙuru da za su tabbatar da abu ga inda yake, kai kuma sai ka bi wani saboda a kyakkyawan zatonka ko saboda mazhabar ka ce, ka yadda ka dangana kanka zuwa ga wannan mazhabar, ba za ka saba mata ba. An gane? To wannan taqlidin suna wani iri ne? Mazmumi ne, abin zargi ne. Ko ka bi wani malami, malami ne, ko mutum ɗaya ko shi da wani, ba lalle ya zama kafa ƙungiya suka yi ba. Malami ne irin yadda kuke faɗa yanzu a zamanin yaranku na zamani, kuke cewa ni ko wannan nan ina yin sa. Ai kuna da haka kuke cewa ko? Yau. To sai ka zaɓi wani malami ka ce kana yin sa, duk ra'ayin da yake tafe zuwa a gare shi kai ma kana tare da shi, ba bincike ba neman dalili. To wannan shine me? Taqlidi. Taqlidi ne kuma mazmumi. Baka da kwaɗayin ka gane gaskiyar, a'a, saboda kawai shi ya karkata zuwa ga kaza, kana tsananin son sa. To wannan shi ake kira son zuciya. Ka bi shi ne saboda abin da kai ɗin kana son sa. Abinda ya jawo soyayyar, abin da ya jawo biyayyar shine soyayyar ka, ba dacewa da gaskiya ba. To wannan mazmumi ne. Hakanan ko kana wata ƙungiya, shugabanninta sun ce kaza wajibi ne, duk wanda yake so ya tsaya a matsayinsa na mamba a wannan tafiya, to dole ya lazimci yin kaza da yin kaza, kuma kaza a kansa haramun ne. Ka karanta abin da Allah ya ce, ka gani, sai kai ta yawo kana neman yadda duk zaka ɓata hadisai ko tawilin ayoyi, ka ba su fassarar da dole su daidai da wannan abin da kake tafiya da shi a wannan ƙungiya, to ka yi ta'assubanci, ta'assubanci kuma mazmumi. Ana fahimta? Yawwa. Hakanan lil jama'at da da'awat, har masu ɗaukar bai'a, cewa kai yanzu sai ka je an baka bai'a, ka yi mubaya'a ga wani shugaba.
Ko a baka ma littafi la'alla ko Ƙur'ani ka riƙe ka rantse cewa daga yau za ka yi ɗa'a ga wannan malamin, ka shigo cikin tafiyarsa kuma ba za ka fita ba, in ka fita kuma abu kaza ya same ka. Misali nake bayarwa kawai. To duk wannan hanya ce mamkuta, musulunci bai yarda da ita ba. Abin da yake wajibi akan kowanne musulmi, daga Sayyidina Abubakar har ɗan adam ɗin ƙarshe kafin tashin alƙiyama, to duk inda manzon Allah yake wajibinka ka zama kana wuri a komai, ko a fiƙihu ne, an gane wani abu? Yawwa, ko a zancen shine zancen tsarki, zancen alwala, zancen sallah, ka kiyayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani wuri, kai kuma ka zaɓi wani wurin daban saboda malam wane shi bai bi wannan hanyar ba. Kuma ka kafa hujja da cewa ai tunda ya fi ni sanin manzon Allah, ya fi ni sanin hadisan, to tunda ya fi ni ido a nan, ni shi zan bi. Ana fahimtar wannan? To duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke za su iya kai ga ɓata imanin mutum inda gangan yake, kuma za su tabbatar da shi mai kuskure ne in kuskure yake. Kuma wajibinsa a ilmantar da shi, a faɗakar da shi, a nuna masa wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay'i, ba istithna'i. In abu bai bayyana ba gare ka, wannan wani abu ne daban. Iya abin da ya bayyana gare ka da shi kai aiki, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma gaskiya ta bayyana gare ka kuma ka ƙibinta saboda wane ba a kai yake ba, kai kuma kana tsananin sonsa ko ka lazumta wa kanka bin hanyarsa, to a nan matsala ce da take da alaƙa da imaninka da Allah da girmamawarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wani abu? Wannan mahangar ita ta shigar da wannan magana a babin aƙida. In ba haka ba, ba kowanne abu ne yake shiga cikin babin aƙida. Amma matsaloli ko da na fiƙihu ne, in akwai nassi qat'i akan abun, to ya wajaba a saba ma duk abin da ya saba masa, a zo a bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamarin addinin musulunci ba magana ce ta naka yaƙinin ba, amma da abin da ka sani ka san hikimar, da abin da baka fahimci hikimar ba, in dai umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a kai, to kawai ka bi. Allah sa kuna gane zancen nan. Wannan shine asalin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ma'anar abin da ake so ka fahimta dangane da alaƙarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku duba a rayuwarsa, sahabbai irin yadda suke tsananin sonsa kuma suke biyayya gare shi. Abu zai faɗa sai su ce, uwata da ubana fansa gare ka. Me suke nufi da wannan? Zan iya haƙura a yanka uwata da ubana in bi ka. Shi ne ma'anar wannan. Ma'ana duk inda ka yi, to a nan nake. Kuma duk wanda ya sha gabana a kan binka, to zan ture shi in bi ka. Shi ne ma'anar wannan kalma. Wannan shi ne wajibin kowane musulmi. Ku duba ku ga yadda wata rana wani daga cikin sahabbai yana tahowa. Na ba da wannan kisar wani lokaci a nan ko? Har a huɗu ba wata rana. Yana tahowa zai shigo masallaci, sai ya ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijlisu, ku zauna. Shi fa yana wajen masallaci. Ya ji muryar ya gane annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zauna, ku zauna. Kawai a wajen sai ya zauna. Bai ga annabi ba, bai fahimci akan meye ba. Sai da aka zo ana neman sa, sai ce ai yana ni ina can ina zaune tunda na ji ka ce zauna. Sannan aka bayyana masa a'a, ai da wasu ake ba da shi ba. To ko baka kai ga irin wannan imanin ba, kada ka bari a same ka a inda rikicinka shine wai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bari a saka a wannan layi. Insha Allah za mu Tattauna waɗannan abubuwa a hankali a hankali, gwargwadon yadda Allah ya sa muka kai. Ba zan bari mu tsawaita ba, insha Allah ta'ala. Za mu tattauna akan me ake nufi da wannan abu, da sabubban da suke jawo shi, da kuma tahzirin da malamai suka yi akan irin wannan ɗabi'a ta ta'assubanci, ka bi wani ko wata ƙungiya ko wata manufa ba saboda dalilai da suka bayyana gare ka ba, a'a, saboda haka kake so, shari'a bata ɗora maka. Za mu ga kuma insha Allah za mu karanto maganganu na manya-manyan malaman, musamman mazhabobin nan guda huɗu, tunda za mu fara ne insha Allah da janibin at-ta'assubul mazhabi wa mawqifu ahlihi min as-sunnati an-nabawiyya. Insha Allah wannan za mu fara tanawuli, ma'ana ta'assubanci, makalkalewa mazhabanci in ya zama ya ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mu zo kan ta'assub zuwa ga turuq, zuwa ga ashkhas, zuwa jama'at. Misalai ne kawai za mu bayar, ba daɗewa za mu yi. Na ji in ka faɗi wannan sai wani ya ta hango shekara za a zo a aiko. Insha Allah ba lalle ba. Ina san muka gama wannan sai mu je kuma kan waɗanda muka asalin zancen ma muka fito don mai zance a kansu, su ne alƙur'aniyun. Insha Allah sai daga baya duk za mu taɓo su. Amma wannan karan za mu yar wannan gawainar, sai ku yi haƙuri mun muka gama. Ba lamari ne kuma na faɗa ko na yaƙi ko wani rikici, babu, ba a wannan makarantar ba insha Allah. Wayar da kai, faɗakarwa, wajibcin ada'in amana shine abin da yake kawo. To kuma insha Allah ta'ala, kamar da na ambata ɗazu, wajibin za mu lazimta wa kanmu mu yi magana ta ilimi, sannan kuma ta me? Ta adalci. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu, malam mashhur yake cewa inna min tab'ihim kadhalik, yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, ɗabi'arsa bi an ya'khudha ma alifuhu, ko bi an ya'khudhu ma alifuhu birrida wat taslim. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk abin da ya saba da shi yakan karɓa ya miƙa wuya saboda saban. Ko nan bi ghaddin nazar an kaunihi sahihan aw batilan, bi ghaddin nazar an kaunihi sawaban aw khata, ba tare da kallon wannan abun ko ingantacce ne ko kuma bata ba ne, karkata ce, ko kuma ya zama shine daidai kishiyarsa kuma kuskure. To ba tare da kallon wannan ba, mutum a ɗabi'arsa yakan natsu da abin da ya saba. Shi yasa yake da wahala ka cire mutum daga abin da ya saba zuwa ga wani abu daban da bai saba da shi ba. Al'ulfa sabab lirrida an shay'i ko an shay'i. Abin da ka saba da shi yakan zama maka sababi na ka yadda da abin kuma ka miƙa masa wuya. Yana kuna kallo na lokaci ne? Wa ya'nasu bihi, kuma ya zama sun nutsu da abin. Me ya jawo suka nutsu da shi? Sabo. Yanzu zaka samu mutum shekararsa 70, wani 80, yana alwala a wata siga, haka ya saba tun yana ƙarami. Ka zo ka ce alwalan nan ba haka ake yin ta ba, kuma ka zo ka nuna masa gashi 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 gashi, za a ce ka taro match ko a yarenku na zamani. Ma'ana ko ba a ce maka kayi tsokana ba, to haƙiƙa sai ka shirya da irin taron da za ka yi wa abin da zai gaya maka. Musamman a ce dattijo ne ya haife ka, ko shi yasa ai kullum malamai a harkar da'awa suna karantar da mu cewa in mutane sun saba yin abu kuma ba daidai ba ne, kana so ka hana su, To ka zauna kai tunanin hanyoyi na hikima da zai sauƙaƙa abin ya karɓu a gunsu. Don ita da'awa ba wai abin da yake cikinta shine kawai ka bayyana ra'ayinka, ka je duk ma abin da za a yi a yi, ba ita ba ce. Abin da ake so shine ka samu lada na wa'azin, kuma ka samu lada na karɓar abin da zamanka sababin shiriya. Ko ba ka son wancan ɗin, iya ladan wa'azin kawai kake so. Shi ko wa'azin in ka yi shi, to ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ladanka yana nan. An gane? To ashe in ka yi yadda aka karɓa, ka samu lada ƙari akan wancan. Sai ya zama ka samu ladan wa'azi, ka kuma samu ladan wane ya shiryu a da dalilinka. To mu yi ƙoƙari a matsayinmu na masu da'awa, mu danne zuciyarmu, mu yi ta haƙuri, mu yi ta haƙuri, kuma inda dama mu toshe kunnenmu. Duk wani abin ma da ake faɗa baka ji shi ba. Wani ya jiyo na kusa da kai ya baka labari, ko ya ma tambaya, ko ka yi kuskure wata rana a wuri kaza da kace kaza, duk abu ne mai sauƙi, sai ka karɓa, sai ka gyara. Amma yawan jin me aka ce a kanka zai dakusar da kai. Ka ci gaba da aikinka. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahil. Haka Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasda, ka fito ka faɗa, tunkari mutane da abin da aka umarce ka, gaya musu. Wa a'rid anil jahilin, ka kauda kanka daga jahilai. Jahilai nan ba ana nufin marasa ilimi ba. Jahili nan ana nufin wawaye, masu wauta. To sai ka yi ƙoƙari ka cije, kada ɓacin rai kuma ya hana ka isar da saƙo. Ka kwantar da hankali, ka yi haƙuri. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka koro shi daga Ta'if, ba Allah ya ko mala'ika mai kula da duwatsu ya ce gaya mun, ba da umarni a ɓuɓɓugo wannan duwatsun na wannan garin Ta'if. In ka san Ta'if, kaga irin duwatsun da suke. To a yi lugudan wannan duwatsun duk a kansu, a halaka su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya roƙi Allah abin da yake fata, ya ce shine a cikin ‘ya'yansu da jikokinsu a samu waɗanda za su karɓi wannan karatun, wannan ilimin, wannan wahayin, su bauta wa Allah. To da a ce an halaka su, gara a samu ko mutum ɗaya ne ya ƙara imani. Wannan ita ce mahangar annabawa, manzanni. To haka ya wajaba masu isar da saƙo su masu ɗauka da haƙuri. Ba mai rufe ma baki, amma ba ka buƙatar zagi da cin mutunci. Abinda kake buƙata al'ilm wal adl. Wa ma a'azzahu fi nasi yau, ba abin da ya kai shi wahala tsayawa da ilimi, tsayawa da adalci. Allah kyauta. Yace fa idza wajadu lahum mukhalifan, mutane suna sha'awar su miƙa wuya su yarda da abin da suka saba. Amma idan suka samu wani ya saba musu akan abin da suka saba ɗin nan, ku ji me za su yi? Ta'assabu lahu, sai ta'assubanci da kishi, kishin ƙungiyarsu, kishin mazhabarsu, kishin garinsu. Ko sai kaga wani in an taɓa ƙungiyarsa ko ƙabilarsa ko makamancin wannan, yanzu nan za ga jijiyar wuya tana ta, wani sai ya riƙa makyarkyata, an taɓa shi, hankali ya tashi. Irinsu ne ke jawo in faɗa za a yi ma, nan da nan an shiga gida an ɗauko makami. Allah ya sauke. To shi ta'assubanci yana da wahalar magani, yana da wahalar magani, saboda ƙarinul hawa ne. Abokin son zuciya ne, ba a ma samunsa sai da son zuciya. Idan ka ya rufe, kawai kana bin wane ko kana bin tafiya kaza, ko mai take kai, kawai kana kai. Ka yi tawilin ayar Ƙur'ani, Ka ƙaryata hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bai dace da wannan tafiyar ba. Ka zazzagi malaman da suka saba ma abin da kake tafi a kansa. Wannan shine mene? At-ta'assub. Yace to in suka samu wani ya saba musu, ta'assabu lahu wa wajjahu quwahum, za su juyar da duk ƙarfin da Allah ya hore musu ila istinbati ma yu'ayyiduhu wa yuthbituhu, sai sun je sun nemo dalilai da hujjojin da za su ƙarfafi wannan ra'ayin na gidansu ko na ƙungiyarsu ko na malaminsu ko na jama'arsu ko na mazhabarsu. Bi kulli ma utu min quwwa, duk irin ƙarfin da suke da shi za su yi amfani da shi wajen su taimaki tafiyarsu. Mafi yawan mutane za ka samu sun jahilci hatta abin da su suke kai. Abin da ke sanya har su zo su yi karatu ma su san shi shine wajen ba shi kariya in suna rikici da wasu. Akwai maganganun da mutum bai ma san su ba, amma a lokacin zai je ta karatu saboda yau suna karawa tsakaninsu da wani. Ku duba yanzu a irin halin da al'ummar mu ta shiga a social media, tattaunawa ta kowane abu. Galibi ma ba tattaunawa ce naziha tsarkakakkiya ba wadda aka gina ta akan ilimi da adalci. Galibinta magana ce ta ƙiyayya, ba tare muke da kai ba, duk yadda za mu yi mu cusa maka baƙin ciki sai mun yi. To mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ba akan haka yake magana a wannan addini. Ka tsabtace zuciyarka daga bin son zuciyar, ka tsabtace zuciyarka, ka girmama dalili. Dalili kuma kowa ya san shi, kitaban wa sunnatan wa ijma'an wa qiyasan, alal aqal a cikin abin da ake kafa hujja da shi a wannan babi. Wa wajjahu quwahum ila istinbat ma yu'ayyiduhu wa yadfa'u anhu hajamatil mukhalifin lahum fihi. Su samo dalilai da suka ishe su su tunkuɗe harin da waɗanda suka saba wa tafiyar tasu suke kawo ba. Wani yana hana kansa bacci saboda wani ya yi masa raddi, ya faɗi kaza da kaza, ba zai bacci ba sai ya je ya ta neman dalilai da za su taimaki abin da yake kai. Ana fahimta? At-taslimul awwali lima zahara min al-adillati sa'ab. A gun mutane nan da nan daga an kawo maka hujja ka karɓa ka yadda da ita yana da wahala. Kun ga Umar radiyallahu ta'ala an a hadithin da yake sharhin ayan nan da na faɗa ɗazu, fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin, ko kuma wa amur bil urfi, ko wa a'rid anil jahilin, akan wannan ayan. Kafin wannan yawa wa amur bil urfi, sannan me wa a'rid anil jahilin. Ba Sayyidina Umar wani bawan Allah ya zo ya zazzage shi ba akan adalci, sai aka karanta masa wannan ayar, take ya haƙura, jijiyar wuyansa ta kwanta ya natsu. Haka kai ma ka yi ƙoƙari ka saba in an kawo maka hujja daga Alƙur'ani, hujja daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karɓa. Ko da daga baya wani abu ya bayyana gare ka na shubuha da take zuciyarka, kar ka saki abin da za a kawo maka na Alƙur'ani, muddin dai kafa hujjar akan hanya take, akan hanya take, ba cikin kafa hujjar karkatattu da suke lankwafo su jawo ayoyi su musu hidima. Babu wata aya ta Alƙur'ani da take hidima ga wata karkataccen ko wani karkataccen ra'ayi. Duk inda ra'ayi ya karkace, ko wata bid'a ko kafirci, to ba za ka samu wata aya a Alƙur'ani da wani zai iya kafa hujja da ita ba. Yanzu Kiristoci ba suna kafa hujjar innal ladhina amanu wal ladhina hadu ko an-nasara was-sabiina, sai man amana minhum billahi wal yawmil wa amila salihan, sai me falahu ajruhu inda rabbih. Sai to ai gashi wa amila salihan, inda an yi aikin kirki to shikenan suna da shiga aljanna. A yanzu fa Kiristan da ya kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya zo ya kafa maka hujja da wannan, ya ce ai su ma za su shiga aljanna. Har a samu wani musulmi shi ma yana goyon bayan haka, shi akwai kiristan da zai shiga aljanna na wannan zamanin.
Wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To malamin da ya faɗi wannan lalle bai fahimci addinin musulunci. Ana fahimtar waɗannan abubuwa. To wannan me shubuha ce. Allah ya kyauta. Sai ce la yaltafituna fi dhalika ila taharril haqqi, ba sa waiwayawa zuwa ga su yi kirdadan ina gaskiya take, kawai suna neman ra'ayin malaminsu. In yayi daidai sun karɓa, in bai daidai da ra'ayin malaminsu ba za su yi watsi da shi, kowane ne wanda ya faɗa ne. Wastibanati sawabi fi ma tanaza'u fihi, da kuma a ce gaskiya ta bayyana cikin wannan abin da ake rikici, to ba ruwansu da wannan abu. To wannan na ɗauko mana farkon zancen ne, lokaci yayi za mu tsaya a nan. Bayanin me ake na farko dai mu fahimci abubuwan da za mu tattauna. Na biyu, bayani akan me yake jawo irin wannan, duk da za mu zo mu magana akan sabubban ta'assubanci in dangane da mazhabobin fiqihu ne, za mu zo mu karanta wannan a matsayinsa na daban, me yake jawo mutum kansa ya kulle, wani har zafin rai yake ji ransa ya ɓaci in ya ga wani yana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa masa maganganu da izgilanci, ko ya kira shi jahili, ko ya kira shi hashawi. To duk wannan insha Allah za mu zo mu tattauna akan waɗannan asbab ɗin. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu tawfiki a wannan abin da za mu tattauna. Duk abin da yake ba daidai ba ne Allah ya hana mu faɗarsa, abin da yake daidai Allah ya ba mu ikon faɗarsa, Allah kuma ya sa abin ya amfana. Allah ta'ala ya shiryar da wanda ya karkace ta babin tausayi da kuma babin wajibcin bayyana gaskiya. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu tawfiki kuma ya tabbatar da mu akan gaskiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.